Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatuhu. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Insha Allahu a yau shirin namu za mu nuna muku wani application da ake kira Canva. Wato shi wannan application ɗin application ne na editing. Za ka yi editing ka gyara hotonka da kyau, ko kuma ka ɗauki kanka ka saka shi a wani wuri, ko kuma ka ɗauki kanka ka zauna a kan wata kujera, ko kuma ka ɗauki kanka ka zauna kusa da wata bishiya haka. To shi dai kawai wannan amfanin wannan application ɗin, ka idan ka ɗau hoto a wani wuri, ka zo ka gyara shi, ka mai da kanka a cikin wani gida ƙayatacce, ko kuma jikin wata bishiya mai kyan gaske, ko kuma akan wata kujera mai kyan gaske. To shine wannan application ɗin. Dan Allah, idan kai farkon shigowa ne wannan channel ta mai albarka, kai ƙoƙari kai mana liking, ka danna mana ƙararrawa, ka zaɓi all. Duk sanda muka saki sabon shiri za a sanar da kai. Ku yi ƙoƙari ku kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, domin in dai ka ga wannan application ɗin, to gaskiya sai ka ji daɗinsa ƙwarai da gaske. Kuma duk inda ka ɗau hoto, duk rashin kyan hoto, application ɗin zai zo ya gyara maka hoton nan, ya zamanto ka ga hoton kamar a Turai aka yi shi, ko kuma a'a, kamar a Saudiya aka yi shi, haka zai maida maka hoto. Saboda haka mu je mu ga wannan bidiyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau wannan shine application ɗin, wato Canva, wanda na ce zan kawo muku shi saboda ku ji daɗin yin editing da shi, ku yi hoto, ku zo ku gyara hoton naku daga baya. To wannan shine application ɗin nan. Kuma insha Allahu application ɗin yana da matuƙar daɗi sosai, kuma ina tabbatar muku za ku ji daɗin wannan application ɗin, saboda application ɗin gaskiya ina amfani da shi kuma ina jin daɗinsa. Duk sanda na ɗau hoto a ko ina ne, zan zo in gyara hoton, hoton ya zo ya haske, yayi kyau sosai. Kuma inda na ɗau hoton za ka ga cewa ba kamar a inda na ɗauke shi ba ne. Ko da na ɗauki hoto wato a titi, zan iya zuwa cikin Canva ɗin nan in gyara shi, in mai da shi wani ƙayataccen wuri yanda ka san a Turai. To insha Allahu ga wannan, ga shi nan, shi wannan application za mu zo mu yi updating ɗin shi haka. Ga shi nan yana updating, bari ya yi updating sai mu yi open ɗin shi ku ga yanda application ɗin yake aiki. Application ɗin ba shi da nauyi, 20 MB ne za su ɗauka, 20.49 MB shine wanda za su ɗauka kafin wannan application ya zauna a kan wayarka. To ga shi nan dai yana downloading, bari mu ɗan saurara mu gani. To bari mu zo mu taɓa wani design a nan, sai kuma mu zo mu taɓa hoton mu a ciki. Bayan mun taɓa shi, yauwa, to ga wani waje nan, wannan waje da kuke gani shi za mu zo mu yi aiki da shi. Sai mu zo mu taɓa shi haka. Ga shi nan ya sa Canva Auto Save Design. Yauwa, to yanda ya kawo mu haka, yanzu kawai za mu nemo hotonmu ne, sai mu zo mu ƙara shi a wajen, sai mu zo mu tsara shi a wajen, sai mu zo mu danna wannan plus ɗin. Ga wani plus nan, sai mu zo mu danna shi haka. Idan muka danna shi haka, to kun ga zaɓuɓɓukan da ya kawo mana. To bari mu zaɓi wannan na gefen. To idan muka zaɓi wannan na gefen, sai mu zo mu ja nan sama, mu ja nan gefe, sai mu taɓa wannan waje da aka rubuta mu na ƙarshen hannun dama, sai mu zo mu taɓa shi haka. Idan muka taɓa shi haka, sai mu ƙara ja nan a hankali, sai mu ƙara ja a hankali, mu nemo hoton da za mu sa a wajen. Gashi nan muna ja a hankali. Yauwa, sai mu zo mu taɓa detach ɗin nan. Gashi nan zai kawo mana hotunan mu. Bari mu zaɓi hoto ɗaya sai mu ɗora shi a kai. Yauwa, to ga wani nan, bari mu ɗora shi a kai. Yauwa, to yana kawo ka wannan wajen, kawai sai ka mishi haka. Kana ɗora shi a nan, Sai ka ɗan ƙara saita shi a nan. In ka ga dama shi wannan ɗin za ka iya cire shi. Misali wannan bari mu jawo shi ƙasa nan sai mu fidda shi haka. Kun ga ya riga ya fita. To shi kuma wannan ko sai ka ɗan faɗaɗa shi, ka ɗan gyara shi a wajen ya zamanto dai kamar a wurin aka yi ɗauki hoton. To kun ga yadda hoton yake, kawai sai ka zo wannan kibiya da ta sauko da ta kallo ƙasa, sai ka yi saving ɗin hoton. Sai ka zo ka yi saving ɗin hoton haka. Ga shi nan yana ƙoƙarin ajiye hoton. Kun ga yadda yake wanke shi? Kun ga yadda yake wanke hoton? To haka zai wanke shi ya maida shi clean, ya maida shi garau. To kun ga ya riga ya gama aikinsa. To yanzu misali bari mu fita mu koma gallery ɗinmu nuna muku yadda hoton ya zauna. Yawwa, to kun ga hoton yadda ya zauna. Kun gan shi a nan? To ka ga hoton nan bayan da za a yi ka ce ɗorawa ne aka yi. Ka ga ya ƙayar da wani wuri da aka ya samu ƙayatarwa da wani gida da aka rubuta business webinar Dry Fake. To ka ga register now. To haka ake ana gyara hoto ta wannan Canva ɗin, wato hoton ka yi kyau sosai yanda ka san ba a cikin wani wuri ka yi shi ba. Bari mu dawo mu ɗan kwatanta muku da wani ƙwaya ɗaya kuma. Bari Canva ɗin ta buɗe. Yawwa, to yanzu bari mu dawo home ɗinmu mu gani. Yau kamar yadda ta buɗe haka, bari mu sake samun wani hoto kuma sai mu ɗan gyara shi mu gani shi ko yanda zai bamu. Yau to ga wani nan, bari mu zo mu ɗan gyara shi a nan. Ga shi nan yana ƙoƙarin ajiye hoton. Yau to kamar yadda ya kawo mu wannan gida, kawai sai mu zo mu taɓa wannan plus ɗin. Kamar yadda muka yi ɗazu, sai mu taɓa wannan plus ɗin. Muna taɓa wannan plus ɗin za ta kai mu cikin gallery ɗinmu. Sai mu zo mu taɓa wannan kyamara. Sai mu zo mu taɓa wannan kyamara, sai mu ɗauko hoton da za mu ɗora a wancan kan hoton. To alhamdulillah, bari mu zo mu nemo kuma wani hoto mu gyara shi. Shi ma mu maida shi cikin wani alama mai kyau. Yau to misali bari mu misali da wannan ofisa ɗin. Bari mu ɗan ƙara buɗa shi kaɗan. To kun ga yadda yake gyara hoto. To kun ga yadda yake gyara hoto. Live webinar. To ka ga yanzu wannan hoto ba yanda za a yi ka ce gyara shi aka yi. Za ka tabbatar da cewar kawai hoton nan a haka ya zo. To kuma yanzu ne aka gyara shi. To sai ka taɓa wannan kibiya da ta sauko ƙasa. Kana taɓa kibiyar nan za ta kai ka inda za ka yi saving ɗin hoton, sai ka taɓa ta haka. To ga shi nan yana saving, zai koma kan memory. Sai ya ɗan wanke shi kaɗan. Wato ko hotonka baya da kyau, insha Allah wannan application ɗin zai wanke maka hoto ya dawo garau. To kun ga ya riga ya gama. To yanzu bari mu fita gaba ɗaya sai mu koma kan memory shi ma mu nemo shi.
To kun ga yadda ya gyaru. Bari in ɗan muku zooming ɗin shi. Ba yanda za a yi ka ce hoton nan ba a haka ya zo ba. Kun ga yadda yake? To gaskiya Canva tana da amfani sosai ga ainihin masu yin editing. In dai ka yi downloading ɗinta a kan wayarka ta Android, to za ka ji daɗin ta gaskiya. In dai kana da buƙatar ɗaukan hotuna, to za ka ɗan gyaggyara hotunanka a ciki. Kuma duk inda ka gyara hoto a ciki ka nuna ma mutum, bayan da za a yi mutum ya ce ga inda ka yi hoton. To wannan shine ƙarshen bidiyon namu kenan. Ku yi ƙoƙari ku yi mana subscribe a wannan channel ta mai albarka, wato Biwa Ungogo Tech, domin samun zafaffun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.